Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Ɓarota TV daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna. A wannan lokaci muna ɗauke da fassarar wasu baitoci guda biyu wanda Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani yake cewa: wa ma ahadun min awliya illahi kullihim yuskini sahabahu ko yusakkini sahabahu a aliya jannati bidun hisabi wal iqabi siwa ana walau amilu fi zambi kulla jarimati. A ƙarshe sai Sheikh Ahmad Sukairu sai ya ce: fala tattakil wa amal bi hadi Muhammadin wa kullum muyassirun bima fi sahifati. Wannan baitota ne wanda suke cikin wannan littafin mai suna Addurratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida na Sheikh Al'allama Muhammadin Nazifi qaddasallahu sirrahu, wanda ya naƙalto maganganun daga Shehu Tijjani ya zo ya mai da su waƙa. Wannan baitota ba hakan nan Shehu Tijjani ya faɗe su a cikin nazami ba, a'a, shi ne Shehu Muhammadin Nazifi ya mai da kalaman Shehu Ahmadu Tijjani a bisa tsari na nazami. To wannan baitota an tayar da ƙura a kansu a cikin duniya ta Wahabiyawa domin a ɓata ɗariƙa, domin a ɓata Shehu Tijjani. Musamman Kabiru Gombe ya yi yawo da baitotan nan a duniyar Hausa, a Afirka, domin ya ɓata Shehu Ahmadu Tijjani saboda rashin adalci. To za mu karanta a cikin wannan littafi mu ji menene abin da Shehu Tijjani yake nufi da waɗannan kalamai da waɗansu wanda ba ahalin abin ba suke ɗauka suke watsawa domin ɓatanci. Saboda haka wannan saƙo ku isar da shi duk ilahirin wanda ya taɓa jin ɗaya daga cikin Wahabiyawa ya karanta wannan baitin don ɓata Shehu Tijjani, to a isar da su saƙo ya isa gare su. Wataƙila ba su sani ba ne, wataƙila kuma a'a sun yi ne saboda son zuciya. To amma mu za mu musu uzuri ala babin rashin sani, za mu karantar da su abin da baitin nan yake nufi daga bakin ma'abocin abin. Saboda haka idan mun duba cikin wannan littafi Addurratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida, mujalladi na farko, inda Shehu Tijjani yake cewa: wa ma ahadun min awliya illahi kullihim, babu ɗaya daga cikin waliyan Allah gabaki ɗaya, yuskinu sahabahu ko yusakkinu sahabahu, wanda zai shigar da almajiransa ko abokanansa ko muridansa a aliya jannati, mafi ɗaukakan aljanna, babu a cikin waliyan Allah, bidun hisabi, ba tare da an bincika littafinsu ba, wal iqabi, ba tare da an azabtar da su ba, siwa ana, face ni, walau amilu fi zambi, ko da sun aikata a cikin zunubi, kulla jarimati, dukkan laifi. To wannan magana ma'abocin wannan littafi da ya zo sai ya ce wannan magana tana daga cikin karamomi na Shehu Ibrahim, na Shehu Tijjani. Kamar yadda karatunmu ya gabata ɗazu, mun tabbatar da akwai karaman waliyai, karama ta tabbata ga sahabbai, sannan karama ta tabbata ga ainihin waliyan Allah, sannan karama ta tabbata har ga Ibn Taymiyyah. Ɗazu a karatunmu mun karanta karamomi guda uku na Ibn Taymiyyah al-Harrani. Kamar yadda na fitar, saboda ina so dukkan wanda ya ji wannan saƙo ya tabbatar da cewa karama yana cikin addini kuma akwai shi a cikin addini. Ibn Taymiyyah ma yana da karama. Ibn Taymiyyah al-Harrani yana da karamominsa, kuma wayannan karamomin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya naƙalto su. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya naƙalto su, dan yana cewa yawancin lokaci Ibn Taymiyyah yukhbiruni, yana bani labari, bi umurin baɗinatin, da wasu al'amura na baɗini, taktassu bi, wanda yake ɓance ni, ni abin na cikin zuciyata. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ban ba kowa labari ba, amma Ibn Taymiyyah sai ya gaya mun. A cikin unwanin wannan littafi abin da ma kaman tambaya ne: hal sahihun anna al-awliya'a, shin ya inganta Cewa waliyai lahum karamatun, suna da karama, ya inganta? To amsa shine na'am. Al'auliya'u lahum karamatun, waliyan Allah suna da karamomi. Kariƙan lil'ada, wanda suka karaman nasu yana keta al'ada. In ka karaman nasu kamar yadda annabawa suke mu'jiza, to haka karaman waliyai ita kuma in ka ganta ita ma yadda mu'jiza take girgizar da al'umma, take girgizar da ƙwaƙwalwar mutane, to shine ita ma karama haka tana girgizar da ƙwaƙwalwar mutane. Amma da sharaɗi idza kanu mustaqimina ala ta'atillah wa rasulihi, idan wa'innan waliyan sun tsaya akan bin Allah da bin manzon Allah. Wa qad taqa lahum karamatun inda alhajati, lalle karama tana iya faruwa a tattare da su yayin buƙatan wani abu, aw inda hajatihim, ko kuma yayin buƙatar su kan kansu, ko buƙatar wani ta taso yanzu a nuna karama, ko kuma a buƙatar kan kansu, aw inda iqamatil hujja ala ghairihim, ko kuma suna so su buga hujja, su nuna hujja a bisa wani su, to yanzu za su yi karama. Hujjatul lazina ala ghairihim, ko kuma a'a suna so su buga hujja a bisa waɗansunsu, ko a kan kansu ko a kan waɗansunsu. Qad yakhriqu Allahu lahum al'ada bi karamatin, Allah yana ba su kawariqul adati, abubuwa na ban mamaki na karama. Wa min zalika, daga cikin irin wannan karamomin da aka samu, wa qali Ubada bin Bashirin, akwai sahabi da ake kiran shi Ubada bin Basharin da Usaid bin Hudairin, Allah ya kara masu yadda. Malam ya ce kana zara annabiya, wayannan sabbai guda biyu sun ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi lailatin muslimatin, a dare mai duhu. Falamma karaja min indihi, yayin da suka fito daga inda manzon Allah yake, ada atlahuma aswaduhuma, akwai wasu 'yan sanda a hannunsu, 'yan bulalu haka. To bulalun nan kawai sai suka zama torchlight, sai suka fara haska musu hanya, ga dare yayi duhu. Kaga wannan karama ce. Kasiraji, wannan bulalu da suke hannunsu sai suka zama kamar fitila fit tariqi, a hanya, hatta wasala ila ahlihima, har suka isa zuwa ga iyalansu. To wannan karamatan min Allah lahuma, wannan karama ce daga Allah, Allah ya karrama su da ita. Kullu wahidin sauduhu kana yadi'u lahu at-tariqa, kowanne ɗaya daga cikin su bulalarsa ita take haska masa hanya har ya je gida. To kaga wannan karama ce daga cikin karamomi na waliyai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da su. Bayan wannan akwai karama kuma ta waliyai. Malam ya ce hunaka waqa'iun ukra, akwai wasu abubuwa kuma da suke faruwa na daban li awliya illa, hakan suna faruwa ne da waliyan Allah. Wayannan abubuwa suna faruwa ne da mene? Da waliyan Allah inda shada'idi, yayin da aka shiga cikin tsanani. Mithlu ma waqa'a li Jurayjin, misalin abin da ya faru da Jurayj. Ramathul bagiya, wata karuwa ce ta jefe shi da zina, karuwa aka kulla mai sharri, kamar yadda kowane irin malami zaka ga za a iya kulla mai irin wannan sharrin dan a bata mai suna. To bawan Allah ne kuma waliyin Allah ne. An zo a ci mai mutunci a wulaƙanta shi, sai ta jefe shi ta ce ai yayi zina da ita, ya mata fyaɗe. Qalat innahu zana biha, ta ce yayi zina da ita. Wa annaha hamalat minhu, kai har ma cikin da ke jikinta ta ce ai shi ne ya mata wannan cikin saboda wulaƙanci. Wayya kazibatun, alhali ƙarya take yi. Fa ja'ahu ahlu baladihi, mutanen garin shi sai suka zo ana mai kallon mutumin kirki, yaya za a ce malam yayi haka? Wa haddamu alaihi sauma'atuhu, suka zo suka rusa mai inda yake ibadarsa. Idan an ce sauma'atun shine wuri mai tudu haka, ka keɓance wani wuri mai ɗan tudu na wurin ibada, ana kiran shi sauma'atun.
Faƙala ma balukum, sai ce me ya same ku kuka zo kuka rusa min wurin ibada na? Ƙalu, sai suka ce mai zanaita bi hazihi, saboda kayi zina da wannan matar. Subhanallah, sai ce subhanallah, ma zanaitu biha, wallahi ni ban yi zina da ita ba. Hatu algulama, amma tunda ta ce ta yi na yi, ni ban ma taɓa ganin ta ba, ga yaro nan a hannunta, ku zo da yaron. Hatu algulama, ku kawo yaronta. Jabu algulama lahu, hakan nan suka matso da yaron, aka keto aka kawo mai wannan yaro. Fawada isba'ahu, sai ya ɗaura ɗan yatsansa alal gulami akan yaron, allazi ma zala mauludan, wanda bai gushe ba abin haihuwa. Faƙala, sai ce man abuka ya gulam, kai ɗan yaron fa ɗan ƙarami, ba a daɗe da haihuwarsa ba, amma ya ce masa man abuka, waye babanka? Yaro wanda bai wuce kwana 40 da haihuwa ba. Man abuka, waye babanka? Sai ya ce abi fulanin arra'i, ai babana shine wani mai kiwon nan, akwai wani mai kiwo na dabbobi, to shine babana. Allazi zana bil mar'ati, wanda shine yi zina da wannan matan. Falamma an taqahu Allahu, yayin da Allah ya sanya yaron nan yayi magana, wa huwa sagirun, yana ɗan ƙarami, ƙalu, sai suka ce nu'idu laka sawma'ataka, za mu dawo maka da wurin bautanka, min zahabi, na zinari, za mu dawo wurin, za mu gina maka shi, mu gina maka shi, saboda sun ga karama. Eh, kaga da sun mai wulakanci, ashe karama tana da amfani. In an zo za a ci maka mutunci, kana da karama, wallahi ka yi ta. In ka ga dama ma ka tashi sama. Allah kuwa. Eh, za mu dawo maka da wurin bautanka na zinari, za mu dawo maka da shi na zinari. Sai ya ce musu ƙala la raddu, hakar ku dawo da ita, bana so. To kaga wannan ita ce ake cewa karama. To ita karaman nan akwai ta. Qur'ani ya zo da su, Ashabul Kahfi waliyan Allah ne, kuma sun nuna karama, Allah ya karrama su. Sun je sun shiga kogo tare da kare kusan shekara da shekaru, kuma sun tashi da karen nan, wa kalbuhum basidun zira'i bil Wasit law iddalata alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. To shine Shehu Bara yake gaya mana, Shehu Tijjani ke gaya mana, to ni ɗin nan ni zan shiga da duk wani mai laifi, zan neman mai tikiti na gafara daga wurin kakana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shine malai yake cewa min karamatihi radiyallahu ta'ala anhu. Wannan maganan magana ce kawai da ya same ta ta babin karama, ta babu menene karama radiyallahu anhu. Annahu qala, lallai Shehu Tijjani ya ce ma ahadun, ai laisa ahadun, babu wani mutum ɗaya min akabir al aqatib, daga cikin manya-manyan kuɗibai, aqtab, min akabir al aqtab, daga manya-manyan kuɗibai, wal arifina, da arifai masana Allah, auliya, babu wani waliyi. Sai malai ce qassarahu alwaznu, wannan yayi ya qassarahu lil wazni, ya cire auliya a din, a din ya cire ta saboda ya waƙa da shi sa ya bashi a auliya min auliya. Wa ma da min auliya auli Allah ta'ala, Allah ta'ala kulluhum gabaki ɗaya ko kullum gabaki ɗaya, mimman taqaddama, waliyan Allah da suka gabata, au ta'akkara, ko suka jinkirta, min ummati Muhammadin, daga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadlan, wannan fa wata falala ce wacce Allah yake bance ni da ita, an auliya illahi, falalar da Allah ya mun ta wuce ta sauran waliyai fil umami sabiqa, wanda suka wuce ni, al'ummar da suka wuce. Wata falala ce Allah ya matsaya na waliyin zamanin Annabi Muhammadu. To ba wai ina nufin wannan abin ni ne zan yi da kaina ba ko na isa, a'a, da falalan Allah ne na samu na wuce waliyai na al'umman da suka wuce baki ɗaya su gabani na. Allah ya ƙara musu yadda, wa ardahum, kuma ya ƙara yadda da su. Waja'al, ka sanya a ala illiyina, mafi ɗaukakan aljanna, ma'awahum, ita ce makomansu. Amin amin. Yuskinu, in an ce ma'anan yuskinu shine ce mina taskin, shine zaunarwa. Yuqalu sakantu, sakantuhu, sakantu dara, na zauna a gida. Sakantu addara, na zauna a gida. Wa askantuhu iyaha, na zaunar da shi a gida. Ko sakantuhu dara, na zaunar da shi a gida. Wa askantuhu iyaha, na zaunar da shi a cikinta.
Sahabahu, in an ce sahabahu jam'u sahibin, shine jam'i na sahib. Sahibun, sahibani, sahabun ko ashab. Shine karakibin, kamar a ce rakib, wa rukabun da rukabun. An gane ko? Kaga rakib da rukabun. A ali shi kuma an ce a ali jam'un ne na a'ala. A ali jam'un ne na a'ala. Shi ne ce ka afadil, kamar a ce afadil, kaga jam'i ne na afdal. Jannatin babu wanda zai sa su aljanna wa a'alaha, wanda aljannan illiyuna ita ce aljanna da tafi kowace girma. Ai ma'as sabiqin al-awwalina, tare da wanda suka rigaya suka wuce na farko. Fa inna Allah ta'ala, lalle Allah maɗaukaki sai qaddarahu, ya girmama darajar Shehu Tijjani. Ba zai ɗaukewa zai ba janareton nan. Karatu ya yi daɗi. Zai ɗauki ƙarfe nawa? 12? Oh, 21.
Ƙarfe 10 fa.
Ke wayanki ta cika.
Wai. Ta fa cika ka ce. Kai?
Billahi lazi ta cika. Ya aka yi haka?
Ko ma taɓa wannan abin da ya sa ta cika.
Don girman Allah.
Wayan dama tana cika?